Sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Sarauniya, kai ne zaɓin raina. Na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan manta da kai ba.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ku za mu ci gaba. Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Abdulaziz, kai ne da gaske? Faɗuwa, duba da kyau ki gani, anya ko ba idanuwanmu bane suke yi mana gizo?" Mama ta faɗa lokaci ɗaya tana nuna shi, jikinta na tsuma, ji take abin kamar a mafarki, wai Abdulaziz ne haka a gabanta cikin kyakkyawar shiga wacce kana gani ka san kuɗi sun gama zauna masa. Ga jikinsa ya wani irin lukui-lukui tamkar na jarirai, ga baki ɗayansa ya koma wani hamshaki na musamman. Yunkurawa ta za ta tashi, amma tsantsar kaduwa da mamakin abin da take gani a gabanta ya hana ta samun karsashin yin hakan. Kawai sai ta koma da bas ta zauna a ƙasa tana zaro idanu. Abba dai guri ya samu ya zauna, shi ma yana ta kallon mama da ke ta kaɗa kai tana faɗin, "Ikon Allah, ni kaga Iman kaɗai na iya ganewa tsaba ciki, amma kai ko kaɗan ban gane ka ba, don wannan ma ni ban taɓa ganin ta ba. Ko ‘yar uwar umman ku ce?" Girgiza mata kai Abdulaziz ya yana murmushi kafin ya ce, "A mata ta ce, sunanta Aisha." "Matarka?" Faɗuwa da mama suka haɗa baki gurin faɗar hakan tare da mai da kallonsu ga Shatu wadda ta sunkuyar da kai tana murmushi. Jinjina kai Iman ta yi kafin ta ce, "Eh mama, matarsa ce, sun yi aure da ita. A Kano ta yi auro ta," Iman ta faɗa tana kallon Abdulaziz ɗin da Shatu tana murmushi. Girgiza kai mama ta yi tana kallon sa kafin ta kiɗa kai tana faɗin, "Ikon Allah, lallai arzikin bawa na tare da shi, kuma Hausawa sun yi gaskiya, dan ɗan haƙƙin da ka raina wata rana shi zai tsole maka ido. Wallahi yanzu kam na yarda da maganar nan, gaskiya ce. Na yarda yanzu Abdulaziz kai ne haka, kuma wannan matarka ce," ta faɗa cikin kuka tana kallon Abba da ya yi zaune ya zuba mata idanu yana kallonta. Wata irin mummunar bugawa zuciyar Faɗuwa ta yayin da lokaci ɗaya kuma ta ji wani abu mai tauri ya sarƙe mata makoci yana barazanar katse numfashinta. Zuciyarta kuma wani irin zafi take mata tamkar wacce ake hurawa wuta a ciki. Idanuwanta kawai ta zuba wa Shatin tana kallonta, amma ta rasa zarafin da za ta iya furta ko da kalma guda. Gabaki ɗaya ji ta idanuwanta suna rufewa wanda ta rasa dalilin hakan. Kafe Shatu ta yi da idanu tana kallon kyakkyawar fuskar ta kuwa har zuwa kan tsadaddar suturar da ke jikinta da wayar da ke hannunta. Haka take binta da kallo har kan babban ɗan yatsan ƙafarta. Sosai take ƙare mata kallo kafin kuma a hankali ta mayar da idanuwanta gam ta rufe. Tana jin wasu hawayen azaba masu matuƙar raɗaɗi da ƙunar zuciya suna tsiyayowa daga cikin idanuwanta. Tabbas yanzu kan Abdulaziz ya mata nisa, nisan da ko an yi kiransa ma ba zai taɓa juyowa ba, ballantana ya amsa mata. Kuma ganin Shata a matsayin matarsa kaɗai ya ishe ta babban darasi, domin ita kanta ta sani ko da gami ba za ta haɗa kanta da ita ba. Balle kuma ta yi tunanin za ta so haɗa matsayinta da nata, don haka ba za ta taɓa ruɗar kanta da zuciyarta ba. Dole ta yi ƙoƙarin goge mafarkinta na son komawa gidan Abdulaziz, domin ita kanta ta sani wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Dole ta yi haƙuri ta fuskanci rayuwar da ta zo mata a yanzu. Wata irin bugawa Shatu ta ji zuciyarta ta yi, saboda ita sai a yanzu ne ma take tunawa da labarin Faɗuwa da mamanta da Abdulaziz ɗin ya taɓa bata. Ganin kuma irin kallon da Faɗuwa ke mata ne ya sa ta ɗago kai ta watsa mata harara, kana ta saki tsaki ƙasa-ƙasa tana turo ɗan ƙaramin bakin ta gaba. Yayin da kuma gefe guda na zuciyarta take mitar Allah ya gani, da ta san cewa idan suka zo za su samu wannan abar a gidan nan, da babu abin da zai sa mijinta ya zo. Saboda ita in ba dole ba ma ba za ta so Faɗuwa ta ƙara ganin mijinta ko da akan hanya ba ne ba. Sai dai a hoto, shi ma a hoton inda hali sai ta goge sa ta inda ta san ba za ta iya gani ba. Shi ko Abba gyara zamansa ya yi lokaci ɗaya yana bin kowa da kallo kafin kuma ya mai da kallonsa kan Faɗuwa da har lokacin take ta kallon Shatu kamar za ta haɗiye ta. Ya ce, "Kun ga dai hukuncin Allah ko?" Ya faɗa tare da juyewa lokaci ɗaya ya kalli mama da ta zabga uban tagumi ta tsirewa Abdulaziz idanu kamar za ta cinye shi, tana tsiyayar hawaye, kafin ya ci gaba da cewa, "Dama haka Allah ke ikonsa ya kuma wanzar da lamarinsa a lokacin da ya so."
Shi yasa Hausawa ke cewa duk abin da baka tausayi wata rana shi zai baka mamaki. Haka kuma duk abin da ya baka mamaki wata rana shi zai baka tsoro. Tunda kun ga dai yadda Allah ya juya lamarinsa a lokacin da baku taɓa zato ko tsammani ba. Shi yasa ake so duk halin da ka ga bawa a cikinsa, walau daɗi ko akasin haka, kar ka taɓa tunanin zai ɗore masa. Domin shi daɗi baya taɓa ɗorewa, haka ma wuya duk tsananinta za ka tsinci kanka wata rana a cikin salamar da baka taɓa tsammani ba, saboda shi Allah baya bacci kuma yana lura da duka bayansa masu yawan godiya a gare shi. Don haka kar ka sake ka ga wani a cikin wata matsala ko mummunan yanayi ka yi zaton zai ɗore a cikin sa har abada, domin duk wanda kika gani a duniyar nan Allah ya san da zamansa. Haka kuma duk a halin kunci da bakin cikin da mutum zai kasance, to akwai ranar da komai zai wuce har ya zamo kamar bai taɓa faruwa ba. Kai dai ka riƙi Allah kawai a kowanne irin hali za ka tsinci kanka a ciki, ka kuma saka a ranka cewar shi ne yake badawa a duk lokacin da ya so kuma ya ƙwace a lokacin da ya ga dama, kuma babu wanda ya isa ya tuhume shi don me yasa ya hakan. Saboda haka idan har ka kaɗaita Allah ka kuma riƙe wannan, to tabbas za ka zauna lafiya a duniya, babu abin da zai dame ka. Ya ƙarasa maganar lokaci ɗaya na kallon mama da Faɗuwa da tun da ya fara magana hawaye ke faman zubo musu babu ko ƙaƙƙautawa. Girgiza kai yayi ya ci gaba da faɗin. Tun lokacin da kuka dinga nuna ƙiyayya ku ƙarara akan Abdulaziz da halin da ya tsinci kansa a ciki, nake ta son nusar da ku, amma kuka nuna mun kun yi nisa, ba za ku taɓa jin kira ba, wanda kuma a lokacin so na yi in tunasar da ku, sannan in nuna muku abin da kuka manta, amma kuka nuna min ni ban isa komai a idanunku ba. Don haka ba za ku taɓa saurara ta ba. Shi yasa daga ƙarshe ni ma na ƙyale ku kawai, na zuba muku idanu ina kallon ku, kuma gashi yanzu an wayi gari kunya ta ishe ku. Ya tambaye su fuska ɗauke da murmushi yana kallon su. Bai kuma ba su zarafin magana bai ci gaba da faɗin, lokaci guda dukkaninku kuka nuna mun kun manta taimakon da mahaifinsa yi muku lokacin da yake raye. Sannan kuka rufe idanunku kuka nuna tamkar ba ku taɓa saninsa ba a rayuwarku. Alhalin ku kanku kun sani mahaifinsa ya yi mana komai a rayuwa. Amma daga baya Allah ya jarabce shi, sai kuka shafe komai, kuka manta da duk abubuwan da suka faru a baya. Sannan kuka rufe idanuwanku a dole ku kanku kawai kuka sani, ba ku san kowa ba. Sai ya girgiza kai, kana kuma ya ci gaba da faɗin. Sai gashi da yake shi Allah ba azzalumin sarki ba ne, sai dai kai ka zalunci kanka da kanka. Cikin lokaci kankani ya juya duk wasu al'amuran ta yadda ba ku taɓa zato ko tsammanin kasancewarsu ba. Nan ya fara ba su labarin abubuwan da suka faru tun daga kan komawar ya Abdulaziz Kano da zama da fara kasuwancinsa zuwa shagunan da aka buɗe masa a nan garin Kaduna da kuma wanda shi ya buɗe masa a nan garin Kaduna da motar da ya siya masa da farkon haɗuwarsa da Shatu har zuwa aurensu, babu abin da ya ɓoye musu. Sai gashi tun mama na zaune har ta koma jikin bango ta jingina tana sauraron Abba. Faduwa kuwa sai kuka take yi har da shishika, Iman ko ta rabka uban tagumi tana kallonta. Yaya Abdulaziz da Shatu kuwa ido kawai suka tsira musu suna kallon su har ya kai ƙarshe. Mama da Faduwa kuwa kuka suke tamkar ransu zai fita. Abba kuwa share hawayen da suka cika masa idanu yayi, kana ya ci gaba da faɗin. Cikin hukuncin Allah da buwayarsa sai gashi Allah ya dubi zuciyarsa da maraicinsa da kuma kyawawan halayensa na kirki. Ya buɗe masa kaɗan daga cikin falalarsa da kuma rahamarsa, lokaci guda ya mayar da shi abun kwatance ta yadda wani daga cikin kuma bai taɓa zato balle tsammani ba. Shi yasa a ko a baya lokacin da abubuwa suka dinga faruwa na yi ta ƙoƙarin in ga na fahimtar da ku kan ku gane, amma ina sam kuka ƙi saurara ta. Yasa na ƙyale ku duniya ta fahimtar da ku ta kuma bi da ku ta yadda za ku gane ɗin. Sai kuwa gashi cikin hukuncin Ubangiji duk abin da kuke zaton kuma ba shi ɗin kuka samu ba. Sai wanda ba ku taɓa zaton ko tsammani ba shine ya faru da ku. Kun ga wannan shine hukuncin Ubangiji mabuwayin sarki wanda buwayarsa ta gagara ballantana a yi kwatance da ita. Ya ƙara shi maganar lokaci ɗaya na share hawayen da ke ƙara turowa daga idanunsa. Cikin kukan nadama da tsantsar da na sani mama ta ce, na roƙe ka ka yafe min Abdulaziz, na yi nadamar abin da na aikata maka. Ban kyauta wa kaina ba, tabbas idan na mutu da irin halin nan nawa sai Allah ya hukunta ni, domin na kasance cikin mutane masu saurin manta alkhairi a rayuwarsu. Ban kyauta wa kaina ba, na yi nadamar butulcin da na yi maka a rayuwa. Ta faɗa lokaci ɗaya tana fashewa da wani kuka mai ƙarfi da nadamar abin da ta aika. Don dama tun da aka yi auren Faduwa ta ga yadda abubuwa duk suka ruccaɓe mata cikin lokaci kankani, tun daga nan ta tsorata da lamarin rayuwar duniya. Shi yasa duk ta watsar da makamanta take kuma ƙoƙarin daidaita al'amuranta da zamantakewarta da kowa a yanzu.
A hankali kuma cikin rauni da sanyin murya ita ma Faɗuwa ta ce, "Wallahi ban taɓa jin nadama da dana sani a rayuwata ba irin na yau, Abba. Na yi baƙin cikin kasancewa ta a raye har na tsawon wannan lokacin da zan ga tashin hankalin abubuwa iri-iri wadda taɓa tsammanin zan fuskance su ba a rayuwata. Na tafka babban kuskure a rayuwata, na yi kuskure yaya Abdulaziz, na roƙi ka ka yafe mini. Ba don halina ba," ta faɗa tare da rushewa da wani irin kuka gwanin ban tausayi. Domin a lokaci guda ta ji gabaki ɗaya komai ya tsaya mata cak, saboda ko a lokacin da aka kai ta gidan Ya'u Mai Kifi bata ji zafi da raɗaɗin baƙin cikin da kake ji a yanzu a zuciyarta ba. Gabaki ɗaya duniya ta yi mata duhu dindin. Lokaci ɗaya sai abin ya zame mata wani daban, shi yasa ma ta rasa yadda za ta yi ta iya danna zuciyarta. Ya Aziz kuwa jin abin da Faɗuwa ta faɗa ne ya sa shi juyawa a hankali ya sauke idanuwansa a kanta, wanda kuma tun da ya zauna ɗin sai yanzu ne ya kalli inda take sosai, ya yi mamakin ganin yadda ta koma duk ta rame ta wani karmashe sai ɗan wuya, bakinta kuwa duk ya bushe, ga wasu koɗaɗɗun kaya da take sanye da su a jikinta. Gabaki ɗaya ta zama abar tausayi. A hankali kuma ya janye kallonsa daga kanta tare da rintse idanunsa, kana cikin nuna tsantsar tausayi da kulawa ya ce, "Ki bar kuka haka nan Faɗuwa, komai da ya faru dama tuni Allah ya kaddara hakan sai ta faru. Don haka ni ban riƙe ku a zuciyata ba, na daɗe da manta komai da ya faru ya wuce," ya faɗa yana ƙara riƙe hannun Shatu da ke cikin nasa yana ɗan murzawa a hankali. Cikin tsananin jin daɗin maganarsa Abba ya ce, "Allah ya maka albarka, ya sa ka rabu da mahaifiyarka lafiya, Allah ya albarkaci rayuwar aurenka, ya ba ku zuriya ɗaya ba." Da sauri mama ta amsa da "Amin ya rabbi," kana kuma ya ɗora da faɗin, "Kaga dai yadda duniya ta mayar da mu Abdulaziz. Ni na dinga uzura wa Faɗuwa, na dinga goyon bayan ƙinka da take yi, ina ƙara ƙarfafa mata ƙiyayyarka a zuciyarta, na dinga ba ta shawarwarin banza da hofi, sai gashi kuma duk fatan sharrin da nake binka da shi ya ƙare a kaina ni da 'yata. Kai kuma kana cikin alkhairi, gashi kuma duk da hakan ban isan haɗa abin da Allah ya so ba. Yanzu ga ijabar Ubangiji nan ina gani akan Faɗuwa, kuma duk wanda za a yi wa hasada ko cutar da shi zai yi ta samun ci gaba ne a rayuwarsa, kuma zai ga ribar haƙurin da ya yi tun a duniya kafin ya iske ladansa na lahira." Abba ya ce, "Allah ya sa mu dace." Dukansu suka amsa da amin, kana daga haka suka ci gaba da hira har zuwa wani lokaci kamar wani abu bai taɓa haɗa su ba. Suna gidan kuma har lokacin dawowar su Ilham da Amatullah daga makaranta ya Islamiyya suka dawo. Ko da suka ga Abdulaziz su ma sun yi matuƙar mamaki sosai, don Ilham har kukan farin ciki sai da ta yi. Suna gidan kuwa har bayan sallar Isha'i. Bayan Abba da Yaya Abdulaziz sun dawo daga masallaci ne kuma Yaya Abdulaziz ɗin da Shatu da Iman suka tashi suka tafi. Amma Abba ya hana shi, ya ce sai ya ci abinci kafin su tafi. Don haka babu yadda Abdulaziz ɗin ya iya, ya koma ya zauna suka ci gaba da hira yadda abubuwa suka kasance musu. Inda a nan ne kuma Abba ya labarta masa yadda auren Faɗuwa da Ya'u Mai Kifi ya kasance, wanda kuma zuwa lokacin tuna Abba ya kora Faɗuwa ya ce ta tafi gidan mijinta. Kar ya koma gida bata dawo ba. Haka nan kuma ba dan taso ba ta tashi ta tafi, dan ɗan zaman da suka yi da Shatu kuwa har ta ji Faduwan ta shiga ranta. Don haka ko da ta tashi tafiya, Shatu da Iman da su Ilham ne suka raka ta har tsohon gidan. Sai bayan Faduwan ta wuce ne Shatin ta ba Ilham kuɗi, ta ba su 50,000, ta ce a kai wa Faɗuwa gida ta fara sana'a. Sosai Abba da mama suka yi mata godiya, don mama kam har da ƙwallon murna sai da ta yi. Wadda suka tashi tafiya, ya Abdulaziz kayan da ya kawo wa Abba ya bashi, ita kuma mama ya bata kuɗi masu yawa, kana kuma ya ba su Ilham su ma ya ce su siya kayan kwalliya kuma su sake uniform ɗin islamiyyar su. Suna shiga har kusan ƙarfe 9:30, sannan bayan mama ta gama girki sun ci sun ƙoshi suka yi musu sallama. Abba yana saka musu albarka yana masa addu'a har da ƙwallarsa. Don har lokacin idan ya tuna yakan ji baƙin cikin rabuwa Abdulaziz da Faɗuwa, don babu yadda zai yi ne kawai, dole sai dai ya yi haƙuri, babu yadda ya iya. Ko da suka koma gidan Umma kuwa, ya Abdulaziz shashinsa da ke gidan ya buɗe ya shiga, don dama sai fargaba yake kar Shatin ta ce za ta kwana a ɓangaren Umma. Sai gashi kuwa bata yi musu ba, ta biyo bayansa suka yi kwanciyarsa abinsu. A haka dai rayuwa ta yi ta tafiya da daɗi babu daɗi suka gama ziyare-ziyarensu. Kwanansu biyu a garin kuma Shatu ta matsu da Abdulaziz ya sa direba ya kai ta gidan Faɗuwa. Kar ku so ku ga yadda Faɗuwa ta yi murna da ganin Shatin. Can ta wuni ranar sai dare sannan Abdulaziz ɗin suka je da direba suka ɗauko ta suka dawo gida. Da daddare ranar kuwa Shatu da zazzaɓi mai tsanani ta kwana, sai faman kuka take tana nukurkushewa, ko kanta ba ta iya ɗagawa saboda tsabar zafin da jikinta ya yi. Gashi ba ta samun bacci, satinta guda tana jinya sannan ta samu sauƙi sosai ta warware, sai rashin ƙwarin jiki kawai da take ɗan fama da shi. Washe garin ranar kuma suka bar Kaduna zuwa Kano. Bayan sati 2 da tafiyar Shatu da ya Abdulaziz kuma, Faɗuwa da mijinta Ya'u Mai Kifi suka je har gida suka yi wa Abba da Mama sallama kan za su koma birnin Kebbi, garin mijinta da zama. Wanda kuma zuwa lokacin tuni Ya'un ya yi sauƙi, ya raga wasu abubuwan da yake yi mata sosai, shi yasa yanzu ita ma ta saki jiki suna zaman lafiya, ba su da wata matsala. Umma kuwa ko da Faɗuwa ta je mata sallama, ta yi mata nasiha sosai, sannan ta ba ta kuɗi masu yawa, ta ce idan ta je can garin ta kama sana'a, kar ta zauna haka bayan wata 2. Haka dai rayuwa ta yi ta gangarawa, da daɗi babu daɗi, haka abubuwa suka yi ta canzawa. Zuwa yanzu kam komai ya gama daidaita a zaman Faɗuwa da Ya'u Mai Kifi, domin kuwa yanzu sana'ar kayan koli take sosai da zannuwa cikin unguwar da suke a can birnin Kebbi. Kuwa da makota babu wanda bai santa ba. Shi ko Ya'u tuni ya daina sana'ar siyar da kifi, shi ma yanzu sana'ar siyar da dabbobi yake yi. Kuma dukkansu sana'ar ta karɓe su, suna ɗan ganin buɗi sosai, don Faɗuwa kan zuwa yanzu har ƙiba ta yi ta murmure abinta. Alamar dai ba ta tare da wata matsala, hankalinta kuma a kwance yake, take gudanar da sana'ar, ba ta jin damuwar komai a ranta, tana zaune da mijinta lafiya da abokiyar zamanta. A ɓangaren Yaya Abdulaziz da shetinsa kuwa, su ma hakan take. Don duk wani jin daɗin rayuwa babu wanda ba sa jiyar da junansu, hakan yasa har wata shaƙuwa ta musamman suka ƙara. Ga wani ji da juna da suke tamkar za su haɗe juna saboda tsabar ƙauna. Kuma a gaban kowaye ba sa iya ɓoye tsantsar soyayya da suke yi wa junansu, shi yasa mutane da dama suke sha'awar yanayin zamansu, wasu kuma suke koyi da kalar soyayyarsu mai matuƙar burgewa. Yau din ta kama Lahadi, ya Abdulaziz yana gida bai fita ko ina ba, duk da Fahad na ta damunsa da kira kan ya fito ya raka shi gidansu Basma, zai je gidansu ita da yaronsa wanda watan su 2 kenan da haihuwa, amma yaki. Da ya ga yana neman ya dame shi da kira ma, sai kawai ya kashe wayar gabaki ɗaya ya ajiye, domin yau hutawa yake so ya yi a gida tare da iyalinsa, don haka baya jin zai fita ko nan da ƙofar gida ne. Ranar yau ɗin gabaki ɗayanta ta ishatinsa ce, shi yasa baya buƙatar takura ko kaɗan. Shi ko Fahad a nashi ɓangaren, jin abokin nasa ya kashe wayar ne yasa ya kaɗa kai kawai ya shiga motarsa ya nufi gidansu Basma. Yana tuƙi yana mitar, ya gaji da zamanta a gidansu. Daga zuwa wanka gida ta je ta zauna ta rashe ƙafafu ta zamanta, ko damuwa da lamuransa ma ba ta yi, balle ta yi tunanin dawowa gida, sai dai kullum ya ta zariya akan hanya kamar wani ɗan iska, to shi ba zai iya ba. A shirye ta fito cikin wasu haɗaɗɗun tausasan riga da wando English waist masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Sosai kayan suka karɓe ta, suka yi mata masifar kyau. Ta kama dogon gashinta da ribon, sai ta fito kamar wata ɗiyar Indiyawa. Ga cikinta nan wata 3 da ya fara fitowa ya ɗas a jikinta gwanin ban sha'awa. A hankali ta ƙaraso kusa da shi ta zauna lokaci ɗaya tana turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. "Baby na, za ki zauta ni fa da wannan kyawun naki," ya faɗa tare da sumbatar kumatunta duka biyun. Yana faɗin, "Kin yi kyau sosai gaskiya, dole zan biya kuɗin kwalliyan nan da aka yi min ta musamman." Murmushi ta yi tana kallon sa kafin ta sumbaci kumatunsa shi ma tana faɗin, "Na gode hubbina," ta faɗa tare da ɗan shafa gefen wuyansa tana kallon sa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Kuma ta ku danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa wadda za ta dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ke sarauniya.
Kai ne zaɓin raina.
Na gazgata sanda kike mina razuci.
Ba zan manta da kai ba.